Kuma bisa ga abubuwan da aka tattauna da kuma abubuwan da kuka hanga, a wani irin hisabi za ku yi wa gwamnati a cikar ta shekara 2, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu? Yau dai take 29 ga watan Mayu. An yi Mayu biyu kenan. Ko ba to ai gaskiya ne. Ba watan Mayu biyu kenan aka ba?
Eh, haka. Eh, biyu ne a jere ko?
Aji, to.
Eh, daga wancan.
Daga wancan.
Eh, ga wannan.
Ga wannan.
Eh, ga biyu da ake jira nan gaba.
Ga kuma biyu da ake jira nan gaba.
Eh, ƙwarai da gaske.
A ɗaya ake jira cikakkiya, sai kuma ɗayar ta hannun karɓa ce ko hannun bayarwa ko kuma hannun, to Allah dai shi ne mafi sani.
To!
Mita 93.1 masu sauraro, 0206 0206446095 55 da kuma 0206446096 sai 0206446095 7 da kuma 0206446095 8. Za kuma ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp 09087126715. Masu sauraro, kai tsaye a bari mu tafi ga Reko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan kuna tare da kina Ismail mun je dingin mai Manchester City.
Na'am.
Mun ji batu, muna bashi an bashi fatan alheri sosai.
To madalla, sai kuma gudunmuwarka.
Yawa. Gudunmawa ta addu'a ce kawai, Allah ya sa Allah ya gyara mana ƙasar nan, Allah ba mu shugabanni na gari.
To Allahumma amin. Yace shi kawai gudunmuwa zai ba ta addu'a.
Ai addu'a ba ƙaramin abu ba ce.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malama Khadija, ke da Baba Bashi, barkanku da rana.
Barka da himmawa, ke kan layi?
Kai tsaye Lawan Sani na ɗan Hassan ne a kan layi daga ƙaramar hukumar ku.
Muna godiya.
Me ce gudunmuwarka?
Yawwa, ni tambaya ta a nan ga Baba Bashi ita ce nan, wai ni na ji kuna ta bayani, kuna ta bayani, amma ban ji an faɗo dalilan da ya sa za a ciyo bashin ba. Wanda kamar da bashin da aka ce za a ciyo.
A baka bin mu ne, a ina zuwa. Bari mu baka amsa, ka saurari shirinmu na dare. Watakila ka san yau ɗan Najeriya hanyoyin karɓar sakonninsa yana da yawa. Watakila ko ka zama busy kana karɓar sako a wani guri. Amma ka tare mu da daddare, ai Khadijan ta karanto dalilan da aka gabatarwa shugaban majalisar dattijai wanda ɓangaren zartarwa ya gabatar na magana karɓo lamuni. Ka biyo mu da daddare, kayan misin ɗin ma a yanzu. Mu je.
To akwai wannan ya ce shi masoyinmu ne, Aliyu Umar Karaye. To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ali, muna godiya a dandalinmu na WhatsApp. Salamu alaikum.
Amma da shi salam. Allah ya muku da
Akwai rediyo a gaban ya ta fashe ko?
Mai kanti Rijiyar Lemo, ba.
Cewa muna jin
To muna ka a gurguje, mai ce gudunmuwarka?
To a gaskiyar lamari ni wannan gwamnati idan aka ce na bata makin. Gaskiya ba zan bata makin ko ɗaya ba.
A gaba ɗaya ma to ai ba.
Maimakon a samu tsaro, tsaron ne yake ƙara lalacewa ba a kullum. Yawwa, wani ɗaya ne ma idan zan iya bata maki kamar wajen farashin abinci da aka ɗan saisaita yanzu, duk mai kantin da bai so ɗaga kayan shi ba ma to ba shi da adalci. To wannan wajen idan zan iya bashi makin, zan iya bashi makin a nan.
To kaga ka dai bata maki.
Ka je bata, ka bata AA ta fashe. Nawa ka bata a nan? To mun gode, a kin ga AA ta fashe da ya huro zafi.
Eh.
Daga baya ya huro sanyi.
To ai ya ce ya fashe.
Eh, ya ce kuma ya fashe.
Wanda ya fashe kaga ai a tafashe ike ko. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kuna tare da Bashir Usman Dila Abban Khadija.
To muna layi ɗaya zuwa biyu sai mu sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wake kan layi?
Anta Khadija, kuna tare da Kamal Abdullahi kwana da mawa daga can karamar hukumar Minjibir.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Babu bashi, Allah ya saka da alkhairi, kuma mun ji batutuwa da aka tattauna yau. To wannan shekara 2 da Tinubu mu za mu ce ba ma Ahmad ɗin ba, mun cire ma Ahmad ɗin.
Eh, a ai suna suna ne, kai ma ba za a cire maka sunanka ba. Ka bar mutum da sunanka da sunansa kamar yadda kai ma ba za a cire maka naka ba.
To mu tafi.
Eh, wannan ba aikin ka ba ne ka cire sunanka ba yadda kake so. Na'am.
To ni dai in zan bashi maki a nan ɓangaren gaskiya, Zan ba shi dai 10 bisa 100. Sakamakon domin Allah na ga batutuwa da aka rubuta haka, to ban da live tabbacin cewa live ne. To amma domin Allah a cikin shekara 2 nan ba bash gaskiya muna buƙatar tsaro bai wadace mu ba. Bangaren harkar ilimi da taɓarɓarewa take mana a ƙasar nan ba bash. Game da farashin harkar abinci, to alhamdulillah mun gode Allah. To babu kira dai da zamu daɗa yi ga al'ummar mu, to dan Allah dan annabi mu dage da addu'o'i, ba wai zage-zage ko rubuce-rubuce a social media ba.
To muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Zage-zage da rubuce-rubuce na abubuwa shine dagewa da addu'o'i a doro irin na hankali, abin da ya kamata a yi kenan. Kwarai da gaske ka ba da shawara mai kyau.
To saboda yanayi na lokaci nan za mu naɗe tabarmar shirin, amma akwai saura.
Karkare. Wanne ne sauran?
Sauran shine a cikin waiwaye da muke yi. Mun waiwayi sama ne kawai, ɓangaren tarayya.
Na ɓangaren gwamnati. Saura tsakiya.
Akwai ɓangaren gwamnatin jihohi wanda ya kamata kuma su ma mu waiwaye su, tunda su ma ai cika shekara 2 suka yi. Duk tafiya ai tare ake yi.
Gaskiya ne.
Muga kuma mai ƙananan hukumomi suke ciki su ma.
Kwarai da gaske. Su kansu ƙwarai da gaske.
Albarkacin wannan 'yanci na cin gashin kai da aka ce an ba su, to amma kuma ya zamto tana ƙasa tana dabo, tun da lalitar ba a sakan musu ba, ko ba gaskiya ba? To wannan shine abin da yake da akwai. Masu sauraro, nan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba ranar Litinin insha Allah.
To
Muke fatan kasancewa tare da ku.
Muna godiya, kuma za mu sallama da taya murna ga ɗanmu Abdulrazak Adam wanda yake layin yan katifa, kuma ɗa ne a gare mu, ɗa ne ga Halima Alizaki wadda za a yi bikinsa gobe. Akwai kuma shi ma ɗaya ɗan uwan namu wanda za a yi bikinsa a wannan satin, wanda kuma shine ɗan sanda Sanusi Jibrin wanda yake Garo Division, wanda shi ma za a yi bikinsa ranar Lahadi idan mai duka ya kai mu.
To Allah
Allah ya samu ga lokacin. Zan kare da Jamila da Amina yan kaba bisala.
To akwai kuma saƙon ta'aziyya na rasuwa da aka yi na Alhaji Mamman Wafa.
Eh, ai shine wanda na faɗa din.
To wanda ka faɗa ɗin ko?
Eh, amma wa ya rubuto? Karanto mu ji.
Eh, wannan koki ne ya rubuto.
Eh, Hassan.
Da Kabiru manajan carpet.
Okay.
Ibrahim Taiwo.
Eh, to ai shine Alhaji Mamman Wafa ɗin wanda na yi ta'aziyarsa lokacin kafin ki shigo.
To na ji.
Wanda Allah ya rasuwa a nan asibitin Murtala bayan ya sha fama da rashin lafiya, kuma mun daɗe shekarun mu 45 muna abuta da shi a nan Kano, kuma daga waje ɗaya muka taho duka baki ɗaya mu Daura ne. Ubangiji Allah ji kansa, kuma yana yawa al'ummar Daura mazauna Kano ta'aziyar rasuwar Alhaji Mamman Wafa wanda aka fi sani da suna Jinga ubansu. Allah sa aljanna makoma.
Allahumma amin. Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya ya ba mu guzurintar da su. Masu sauraro, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin. Kafin sannan yanzu za mu sake gyara zama domin kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na yau da gobe, da fatan za ku biyo mu ku ji maudu'i mai matuƙar muhimmanci da muke tafa da shi.